Rundunar sojin saman Najeriya ta ƙara wasu jami'anta huɗu ƙarin girma zuwa matsayin Air Commandos saboda nuna ƙwazo da biyayya ga aikinsu. A wata sanarwa da daraktan hulɗar jama'a da yaɗa labarai na rundunar AVM Edward Gabkwet da ya fitar a Abuja, ta ce jami'an waɗanda ke gab da ritaya da su sun samu tagomashi ne da sabbin mukamai da babban hafsin sojin saman Najeriya Air Marshal Hassan Abubakar ya ga dacewar a yi masu, wanda ya shaida halartar 'yan uwa da abokan arziki. Inda ya ce ƙarin girman wanda aka gudanar a madadin lokacin da aka saba gudanarwa ya nuna irin gudunmuwar da suka bayar ga rundunar sojin sama da ma ƙasa baki ɗaya. Daga cikin jami'an da aka yi wa ƙarin girmar akwai Air Commodore John Opara, wanda aka karrama shi saboda ƙwazon da ya nuna a matsayinsa na haziƙin jami'in gudanarwa. Bikin ya kuma bayyana irin ayyukan da wasu jagororin addinai a rundunar su uku suka yi, wato Air Commodore Okochukwu Godson Okoye, sai David Ajor Amadu da Tahir Ibn Isa suka yi. Air Marshal Abubakar ya yaba wa jami'an saboda ƙwazon da suka yi, inda ya jaddada ƙwazon jami'an da kuma irin rawar da suka taka domin cimma manufofin rundunar sojin saman Najeriya. Shugaban rundunar sojin saman ya kuma bayyana cewa malaman ne ke da alhakin samar da haɗin kai da mutunta juna a tsakanin addinai a ciki da wajen aikin soja, da wannan ne ya masu fatan nasara a rayuwarsu ta gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ibrahim Babangida.